To fa, akwai yiwuwar afkawa ƙasar Nijar sojojin ECOWAS, wanda babu shakka suka tabbatar da haka. Wanda babu shakka ka san cewa a jiya zaman tattaunawa aka yi wato a tsakanin ECOWAS da kuma wasu manya-manyan ƙasashe. Wanda babu shakka a jiyan ne wato ECOWAS ta bayyana cewa sojojinta su shirya, wato su gama kimtsawa domin farmakar ƙasar Nijar ɗin akan ƙin biyan ƙudurinta da ta bayyana masu. Wanda babu shakka, mai sauraro, idan baka manta ba, ba komai ne ƙudurin ECOWAS akan ƙasar Nijar ba sai illa dalili guda ɗaya wanda babu shakka ECOWAS ɗin ta bayyana, wanda kuma ba komai bane sai illa wato ECOWAS tana so ƙasar Nijar ta mayar da tsohon shugaban ƙasa wanda aka yi wa juyin mulki a wannan lokaci, aka maida mulkin na ƙasar wato ya koma ga sojoji, wanda ake so wato ECOWAS take so a mayar da wato Muhammad Bazoum zuwa kan kujerarsa, wato a sauke wato Janar Tchiani wanda yake kai a matsayin mulkin soja ake gudanar da mulki a ƙasar Nijar ɗin. Wanda babu shakka ka san cewa a yanzu ƙasar Nijar sojoji ne suke mulkarta, wanda har ta kai ta kawo an ɗora ministoci a ƙasar su ma waɗanda za su kasance sojoji, da kuma bayan kasancewa ƙasar ta sauke dukkan wani gwamnoninta wanda su ma za ta ɗora wato sojoji, domin babu shakka a haka ƙasar Nijar take ganin cewa za ta kawo babban ci gaba a ƙasar tata wanda babu shakka aka gaza bayarwa a baya. Wanda ita kuwa tuni ECOWAS ta bayyana cewa babu shakka ba haka ne zai kawo ci gaba a ƙasar Nijar ba, sai dai illa tana buƙatar a maida wato Muhammad Bazoum ya ci gaba da mulkin ƙasar wato ta Nijar. Wanda tuni ita kuwa sam ƙasar Nijar a ƙarƙashin shugaban ƙasar wato Janar Tchiani yake bayyana cewa babu shakka ba zai iya dawo da Muhammad Bazoum kan mulkinsa ba, domin babu shakka ƙasar Nijar ɗin tana buƙatar gyara da dama, wanda kuma shugaban ƙasar wanda aka yi wa juyin mulki wato Muhammad Bazoum bai gyara su ba, wanda Tchiani ya tabbatar da cewa shi ne zai gyara wannan gyararraki kuma ƙasar tashi ta Nijar ta yi alfahari da shi a nan gaba. Gyara zama, mai sauraro, domin ka ji abin da muke tafe da shi, amma kafin sannan muna roƙonka da idan yau ka fara shigowa tashar nan tamu mai albarka, da ka dangwala mana alamar subscribing, sannan ka dangwala mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu zafafa da ɗumi su. To amma mai sauraro, kana ganin wato Muhammad Bazoum zai dawo wannan kujera tasa ta shugaban ƙasa a ƙasar Nijar ɗin? Wanda babu shakka da dama daga cikin mutane suke ganin cewa babu shakka tunda ƙasar Nijar ta tubure akan cewa ba za ta dawo da wato shugaban ƙasar wanda aka yi mai juyin mulki ba, wato Muhammad Bazoum, to fa babu shakka ya kamata ECOWAS ta haƙura ta ƙyale wato ƙasar Nijar ɗin ta gudanar da gudunmawarta yadda wato mulkin soja zai bayar. Domin babu shakka wasu suna ganin cewa babu shakka fitina ba abar yi ba ce, kuma babu shakka fitina tana maida ƙasa baya. Domin idan ka duba cewa ƙasar Nijar ta kasance ƙaramar ƙasa wadda kuma ta kasance ƙasa ce wadda a yanzu take tasowa, wanda kuma idan aka ce za a yi yaƙi, babu shakka ƙasar za ta samu matsala ga tattalin arzikinta da kuma muhalli da za a rasa wanda talakawa za su rasa. Wanda babu shakka wasu suna ganin hakan babu shakka ba abu ne mai yi ba. Ya kamata a ce waɗannan abubuwa wato ECOWAS da kuma ƙasar Nijar ya kamata su zauna domin a tattauna abin da ya kamata, domin zaman lafiya ya fi ɗan sarki. Wanda ita kuwa tuni Nijar ta bayyana cewa babu shakka babu wani sulhu da za ta zauna, domin babu shakka sulhun da za a yi mata shine wato a ce mata ta maida Muhammad Bazoum, wanda tuni su kuwa ƙasar Nijar sun bayyana cewa ba za su iya mayar da Muhammad Bazoum zuwa kan kujerarsa ba, wanda hakan ne yasa ake shirin rigima tsakanin ƙasar Nijar ɗin da kuma ECOWAS. Wanda babu shakka ƙasar Nijar ta bayyana cewa a shirye take, kamar yadda a yanzu ECOWAS ta bayyana sojojinta su shirya domin yaƙar ƙasar wato ta Nijar.